لولاهما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Yau ranar Asabar za a yi karatu na 24, yau watan Ramadanu 22 ga wata, shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan uku, shekarar miladi 2025. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وقد قرئ نقدر عليه بالتشديد.
Akwai ƙira'ar fazanna allan nuqaddira alaihi.
To, na'am.
Da tashdidin dali.
Na'am. Wakila.
Wato ya zaci ba za mu ƙaddara masa wannan abu da muka ƙaddara masa a babin ladabtarwa ba.
Na'am. Wakila nuwakhidhuhu bighadabihi wa zahabihi.
An ce kuma ana nufin allan naqdira alaihi, wato abin da Allah yake nufi, wato ya zacewa ba za mu riƙe shi ba saboda fita da ya yi daga cikin mutanensa ba tare da an ba shi umarnin ya fita ba.
Na'am. Wa qala ibn Zaid.
Ibn Zaidin ya faɗa.
Ma'anahu.
Ma'anarsa.
Afazanna allan naqdira alaihi.
Wato ba habari ba ne, insha'i ne. Wato afazanna, wato wannan fazannan akwai adatul istifhami shafaffiya.
Na'am.
Wato jumla ce wannan ta istifhami. Wato afazanna allan naqdira alaihi.
Na'am. Alal istifhami.
Zato yake ba za mu kuntata masa ba, ba za mu ladabtar da shi ba, ya fice ya bar mutanen da muka aike shi zuwa gare su ba da mun umarce shi ba.
Alal istifhami.
Eh, a bisa istifhami, a bisa sigar, wato ma'anar tambaya.
Na'am. Wala yaliqu an yuzanna bi nabiyyin an yajhala sifatan min sifati rabbih.
Bai kamata ba a zatar wani annabi daga annabawan Allah cewa ya iya jahiltar wata sifa daga sifofin mahaliccinsa. Ba zai yi fazanna Allah na ƙadira alaihi ko kusa, ba zai ya zama Allah yana cewa wato shi annabi Yunus ya zaci cewa Allah ba shi da ikon wato ya cin masa a duk inda yake ba.
Na'am. Wa kadhalika qawluhu idh dhahaba mughadiban.
Wannan ya yi karo da abin da ya wajaba ƙudurin annabawa ya kasance a kansa, wanda shine cikakkiyar ma'arifa da Ubangiji da kuma cikakken imani da Allah tabaraka ta'ala. Wanda mabadi'u na sanin Allah ba ma ma'arifa mai zurfi ba, wato mabadi'u na sanin Allah a babin tauhidi shine ka san me ya wajaba ga Allah, me ya kor a haƙƙin Allah, me kuma abin da yake mai yiwuwa, wajibi da ja'izi da mustahili. To wannan abu da mumini ma Allah bai masa izini ya zama ya jahilce shi ba, yaya zai zama a sawwara a haƙƙin wani annabi daga annaban Allah ya jahilci abin da ya wajaba a haƙƙin Allah, wanda shine ƙudura wacce ba wani abu da zai iya dabaibaice ta ko iyakance ta?
Na'am. Wa kadhalika qawluhu idh dhahaba mughadiban.
Haka na faɗin Ubangiji yana mai hakaitarwa game da Sayyidina Yunus, yake cewa idh dhahaba mughadiban. Me Allah yake nufi?
As-sahih mughadiban liqawlihi likufrihim.
Abin da zai inganta a wannan, wato in ka ɗauka cewa fushi ake nufi, wato Ya tafi yana mai fushi da mutanensa. Amma in ka kuskure ka ce wai yana mai fushi da Allah, ka ma kafirta shi ke.
Subhanallah, subhanallah.
Ai bawa ya fushi da Allah kafirci ne.
Subhanallah.
To yaya ga annabin Allah?
Na'am. Wa huwa qawlu Ibn Abbas.
Wannan shine faɗin Ibn Abbasin.
والضحاك.
Da Dhahaku.
وغيرهما.
Da waninsu.
لا لربه عز وجل.
Ko kusa ba wai yana fushi da mahaliccinsa ba, tabaraka ta'ala.
نعم، إذ مغاضبة الله معاداة له.
Saboda fushi da Allah gaba da Allah ne.
ومعاداة له كفر.
Kuma gaba da Allah kafirci ne.
لا تليق بالمؤمن، فكيف بالأنبياء؟
Wanda haka bai kamaci mumini ba, yaya annabin Allah?
نعم. وقيل مستحيا من قومه أن
An ce mughadiban, idh dhahaba mughadiban, wato ya fita yana mai jin kunyar mutanensa.
أن يسموه بالكذب.
E, yasimuhu.
أن يسموه بالكذب.
Kar su sufanta shi da ƙarya.
نعم، أو يقتلوه.
Ko saɓani cikin zance. Ko su kashe shi.
كما ورد في الخبر.
Kamar da cikin labarinsa da ake hakaitarwa.
نعم. وقيل مغاضبا لبعض الملوك فيما أمره به من التوجه إلى أمر أمره الله به.
An ce kuma idh dhahabu mughadiban, wato yayin da ya fita yana mai fusatarwa ga wani sarki na zamaninsa. Wanda
فيما أمر به من التوجه إلى أمر أمره الله به.
A cikin abin da ya umarce shi da shi, shi kuma ya tage, bai bi wannan umarni ba na fuskantar, wato inda ya fuskantar da shi.
نعم، على لسان نبي آخر.
Wanda asalin matsalar wato abu ne da ya zo akan harshen wani annabin, ba shi Annabi Yunusun ba.
فقال له يونس غيري أقوى.
Bayani ne da aka yi, wani wahayi ne da aka yi wani annabi a zamanin ya iyarwa da shi wannan sarki cewa ya nemi wanda zai tura shi ya je garin wannan gari na Sayyidina Yunusu, ya je ya kira su zuwa ga Allah. Naka shi kuma ya ga ba wanda ya fi dacewa da ya tura ya ɗora masa wannan aiki kamar shi Sayyidina Yunusu. Ya kira shi, ya bijiran masa da haka, shi kuma Sayyidina Yunus sai ya je nauyin wannan al'amari. Ya je ya iyar da saƙon kiran bayi zuwa ga Allah, zuwa ga mutane, sai ya ga abu ne mai nauyin gaske. Akwai ƙalubale iri-iri a ciki. Naka sai ya ce da shi ghairi aqwamin ne. Ya ce ai gara dai a nemi wani, shi abin ya fi ƙarfinsa.
فعزم عليه.
Wannan sarki ya wato nace masa akan lallai shi ne zai je ya kira waɗannan mutane zuwa ga Allah.
فخرج لذلك مغاضبا.
Da haka sai ya silale ya fice ya bar garin yana mai fusatarwa ga shi wannan sarki da bai bi umarninsa ba.
نعم. وقد روي عن ابن عباس.
Hakika ruwaito ga Ibnu Abbasin.
أن إرسال يونس ونبوته إنما كان بعد أن نبذه الحوت.
Cewa ai aiko Annabi Yunus ma da naɗa shi a matsayin annabta ya faru ne bayan wannan kifi ya amayo shi.
واستدل من الآية بقوله.
To wannan tawili dai duk akwai nisa a ciki.
Gaskiya ne.
Ya faru annabtarsa da risalarsa an tabbatar da su bayan kifi ya amayo shi. To me matsayin labarin da ya ba wa mutanen nasa kenan na cewa za a yi musu azaba?
Gaskiya ne.
Daga ina ya samu labarin za a yi azaba?
Shi ne.
Baya annabin Allah, baya rasuli. A matakin farko baya annabin Allah ya samu labarin za a saukar da azaba. Sannan a mataki na biyu baya rasuli ya je iyar da mutanen cewa za a yi musu azaba. Amin. Wannan tawilin ya yi nisa.
Ba'idun.
Na'am. واستدل من الآية بقوله فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Haka masu wannan ra'ayi suka kafa dalili da faɗin Ubangiji a cikin ayar cewa fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim. Muka joho shi akan dandaryar ƙasa, aka sa wannan kifi ya amayo shi a halin ba yana mai ƙoshin lafiya ba.
وأنبتنا عليه شجرة
Saboda sai da aka ya amayo shi, sai ya zama ya komo kamar jariri, irin sigar da jariri ake haifo shi, hali na rauni, hali na wato rashin kataɓus, komai sai an masa. To a wannan yanayin kifin ya amayo shi.
سبحان الله. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Muka tsiran masa da tsiri. Shine ma'anar shajara a nan. Saboda bishiya wacce take da maƙyangyama ita ake kira bishiya. Nan an ambaci shajaratu, amma ana nufin wato nabatu. Muka tsiran masa da tsiri na kabewa. Shi ne tsirin da Allah ya tsarar masa. Kabewa ce aka tsarar masa, dama ga ganyenta fala-fala da shi, aka sa ta yi masa kalankuwa, ta inuwance shi da ganyayyakinta, kuma ya dinga ci daga ɗanyar kabewa, ya zama abinci gare shi.
وأرسلناه إلى 100,000.
Akwai kuma faɗin cewa a ba kabewa ba ce, kankana ce. Kankana ce aka wato tsiro masa. Ita ce ta zama abincin nasa. To, zai da fi daɗin ci. A'a, ai cewa ne akwai wani ƙaulin, ai ƙaulin ai daban. Ai kankana kankana ce, kabewa kabewa ce. Amin.
وأرسلناه إلى 100,000.
Muka aiko shi zuwa wato mutane wanda adadinsu ya kai kimanin mutum 100,000.
ويستدل أيضا بقوله.
Har wayo ana kafa hujja da faɗin wani. To suka ce to ai gashi a nan sai gashi ba ambaci cewa an aiko shi ba, sai bayan an gama hakaitar da hikayar abin da ya faru gare shi da tsakaninsa da kifi, bayan an sa kifi ya amayo shi, sannan a ƙarshe Allah yake cewa wa arsalnahu ila mi'ati alfin Aw yaziduna.
أو يزيدون.
To su masu wannan ra'ayi suke cewa wannan yana nuna kenan wato siyaƙin su a tasu fahimtar siyaƙin Alƙur'ani yana nuna ashe sai bayan kifin ya amayo shi aka mayar da shi jakada daga jakadun Allah. Wannan babu talazumi. Wannan abu da ya faru gare shi, wannan kuma wani ƙarin bayani ne ake mana bayanin wato irin jama'ar da aka aiko shi zuwa gare su, cewa mutane ne ba kaɗan ba, mutane ne masu tarin yawa a irin population na wancan zamanin. 100,000. Mun aiko shi fa shi Yunusa, mun aiko shi zuwa mutane wanda sun kai 100,000 ko sama da 100,000 a irin wancan population.
Kenan ana nufin marra saniya? Marra saniya kenan.
A'a, ba marra saniya ba. Ana maka bayanin kurin risalarsa da adadin mutanen da aka aiko shi zuwa gare su. Ita ce dai risalar tasa ce dai waccan ɗin. Ita ake yanzu sai aka ga kuma a yi mana bayanin kuma wani 'yan mutane ne cim aka aiko Annabi Yunus zuwa gare shi ne, sai ake mana bayanin cewa a runduna ce mai yawan gaske.
Na'am.
Zuwa mutane masu yawa muka aiko shi.
To na'am.
Ila mi'ati alfin aw yaziduna.
Na'am. Wa yustadallu aidan bi qawlihi wa la takun.
Yanzu wannan kaga yana daga cikin mushkilatul Qur'ani.
Na'am, algatu.
Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna. Me mafitar wannan? In mi'atu alfin ne, to me mahallin yaziduna? Idan yazidunan ne, me mahallin mi'atu alfin?
Kamar tanwi'i ne ko? Kamar tanwi'i aka.
To ina zancen tanwi'i? Labari ne ai Allah yake bayarwa. Labarin Allah kuma gaskiya ne, ba zai iya saba ba. Daka idan 100,000 ne, 100,000 ne. In sama da 100,000 ne, to sama da 100,000 ne. Ita ce magana in ka fahimta.
Na'am.
Ai auɗin ita ta kawo rigimar. Ya wajaba dai a samu ɗaya. In ɗarin ce, ɗarin ce. In sama ɗarin ce, sama da ɗarin ce. Yawwa, ba hadisi ne da za a ce mai ruwaya ne yake shakku ba, bai kiyaye adadin daidai ba. Amin. To kaga wannan aya ce, amma kuma gashi an raba magana biyu. To wataƙila abin da Allah ke nufi, mun aiko shi zuwa mutanen da ba su gaza 100,000 ba. Mun aiko shi zuwa mutanen da ba su gaza 100,000 ba. Wannan au sai zama ma'anarta wawi ce, ma'anar wawi ce, wato ila 100,000 waya ziduna. To mun aiko shi zuwa mutanen da ba su gaza 100,000 ba, amma sun haura 100,000. Mun aiko shi zuwa mutanen da a mafi ƙarancinsu ba su gaza 100,000 ba, amma yaƙinan sun haura 100,000. Allahu alamu.
Insha Allah. Na'am. Wa yustadallu aidan bi qawlihi.
Yanzu wannan da a hadisi aka faɗa, in ba mai ruwaya aka danganta wannan ba, in ya zama a hadisi ne kuma aka ce hakan manzan Allah faɗa, yanzu yanzu abin dige hadisin.
Ya sai ya tashi daga
Za ce a wani zance ake faɗar haka? Ya za a raba a ce 100 kuma a ce ko sama da 100?
Ba za a tsaya a nemo ma'anar
ba. Ba za a tsaya a yi wani bin diddigi ba, ba za a ba a sannu ba, kurin katafila za a sa a markaɗe hadisin. To kuma nan gashi aya ce.
To sai an ba a sannu.
To.
Na'am.
Amin.
Wa yustadallu aidan bi qawlihi wa la takun ka sahibil huti.
Har wayo ana kafa dalili da faɗin Ubangiji da yake cewa wala takun ka sahibil huti.
Na'am.
Kar ka zamo, ya sallallahu ta'ala alaika wa alika wa sallama, kamar ma'abocin kifi, wanda shine Annabi Yunus.
Na'am. Wa zakara al-qissata.
Ya ambaci wannan labari na Sayyidina Yunus.
Summa qala
idnade wa huwa makzum.
Na'am. Summa qala fajtabihu rabbuhu faja'alahu min as-salihin.
Sannan ƙarshen labarin da ya bayar a wannan karan kuma sai Ubangiji yake cewa fajtabehu rabbuhu faj'alahu min as-salihin.
Na'am.
Ubangijinsa ya zaɓe shi, ya sanya shi daga nagartattun bayinsa.
Fatakunu hazihi alqissatu idan qabla nubuwwatihi.
Nan ai Akwai ihtimali, dan haka babu hujja a cikin nan. Fastabihu, ai ko da dama an naɗa shi a matsayin annabtar, za a iya sake cewa fastabihu din.
Na'am.
Wato Ubangiji ya ƙara masa zaɓi a burbushin zaɓin da ya masa.
Na'am.
Bayan duk wannan ibtila'i da aka yi masa, ya saduda, ya risina ga Ubangiji tabaraka ta'ala, ya shiga taitayinsa, to fastabihu, sai kuma Ubangiji ya ƙara zaɓinsa, ya ƙara kusanta shi zuwa gare shi.
To na'am. Fatakunu hazihi alqissatu idan qabla nubuwwatihi.
To a wajen masu wannan tawili suke cewa takan wannan kenan, wannan abu da ya faru gare shi sai ya zama ya faru ne kafin annabtar tasa.
Na'am.
Saboda su suna fassara fastabihu rabbuhu, wato cewa istafahu li nubuwwatihi, shine abin da ake nufi da fastabihu.
Na'am. Fa in qila fa ma ma'ana qawlihi sallallahu alaihi wa sallama.
To in kuma aka ce to me ma'anar faɗin shugaba, an gama da wannan shubhar.
To na.
Za a shiga wata shubhar.
Me ma'anar faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce?
إنه ليغان على قلبي فأستغفر الله كل يوم 100 مرة.
Inda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake
في اليوم أكثر من 70 مرة.
A wata riwayar wato sama da marra 70 na kan roƙi gafarar Allah a rana guda.
نعم. فهذر أن يقع ببالك.
To ka guji wannan mummunan waswasi ya ɗarsu a cikin zuciyarka ko tunaninka.
أن يكون هذا الغين وسوسة.
Cewa wannan gaini da Sayyidina Rasulullah yake faɗa cewa ana yi gare shi, ka ɗauka cewa waswasi yake nufi, wani abu wanda yake a layin waswasi.
أو ريبا وقع وقع في قلبه عليه السلام.
Ko wata tambaba Da zai iya aukuwa a zuciyar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
نعم. بل أصل الغين في هذا.
Bari dai asalin gaini a harshen Larabci a irin wannan ma'ana.
ما يتغشى القلب ويغطيه.
Shine abin da yake lulluɓe zuciya yake rufe ta.
قاله أبو عبيدة.
Malla Abu Ubaidata Alqasim ibn Sallami shine ya faɗa haka.
وأصله من غين السماء.
Daga wato asalin shi gaini da gainus sama'i ne, wato limshi da sama takan yi wani yayin idan girgije ya giciya ya ɗan wato tsare hasken rana.
وهو إطباق الغيم عليها.
Wato shine kifuwar girgije a sararin sama.
نعم. وقال غيره.
Wani shehu Alkasim ibn Sallamin ya faɗa.
والغين شيء يغشي القلب.
Shi ghain wani abu ne wanda yake lulluɓe zuciya.
ولا يغطيه كل التغطية.
Amma wato sama-sama kamar limshi, irin yadda limshi ba duk yake rufe hasken ranar ba, to haka shi ma gaini wato ba gaba ɗaya ke lulluɓe zuciyar ba.
نعم. كالغيم الرقيق.
Irin yadda ka san yadda girgije wanda yake arafiya, wato wanda yake ba mai kauri ba.
الذي يعرض في الهواء.
Wanda yake giciyawa a cikin sama.
فلا يمنع ضوء الشمس.
Amma ya zama bai tare hasken rana ba.
وكذلك لا يفهم من الحديث أنه يغان على قلبه 100 مرة.
To wannan a matakin farko kenan. To a mataki na biyu kuma ba a fahimta daga hadisin cewa shi gainin wannan limshi da ake a zuciyar shugaban sallallahu alaihi sallama, wato ana yin sa sau 100 ko sau 70 ko fiye da sau 70 ɗin, ba shi gainin ne ke maimaituwa ba, a istighfarin ne ake nanata shi sau wannan adadi da aka ambata. A bisa wannan ma'anar kenan ta su malaman zahiri.
To na'am.
Ba bisa fassarar ahalullahi ba. Ai a bisa fassarar ahalullahi ai gaini maraba da shi in ma sau miliyan za a yi shi. Ba a rana ba, a cikin awa.
Na'am. إذ ليس يقتضيه لفظه.
Saboda lafazin nasa baya hukunta shi.
الذي ذكرناه.
Wanda muka ambace shi.
وهو أكثر الروايات.
Wanda shine mafi yawancin riwayoyin wannan hadisi.
وإنما هذا عدد للاستغفار لا للغين.
Shi dai wannan adadi da aka ambata na istighfarin ne ba na wannan limshi ba.
فيكون المراد بهذا الغين إشارة إلى غفلات قلبه.
Wai sai abin nufi da wannan limshi sai ya zama nuni ake zuwa wai wasu gafale-gafale A zuciyar shugaba.
والعياذ بالله. نعم. وفترات نفسه.
Da wasu lokuta na wato yanakar
وسهوها.
Zuciyar shugaba ko tunanin shugaba.
وسهوها عن مداومة الذكر.
Da kuma wai lokutan da akan ɗan samu su ɗan tsarma wanda ya zama shugaba wai an rafkana gabaran dawama akan ambatan Allah.
ومشاهدة الحق.
Da kuma ganin Ubangiji tabaraka ta'ala.
بما كان صلى الله عليه وسلم دفع إليه من مقاساة البشر.
Wanda shi kuma irin wannan da takan faru su a wajensu ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ba takan faru saboda shagala da wani abu na asbabu da aka adanta na gafala, wasu abubuwa na duniya da za su ɗau hankalinsa ko su janye tunaninsa ba. A'a, ya zama wasu al'amura ne na ainihin wato Gwagwarmayar yadda saƙon nasa da hidimar mutane da fama da su da ɗawainiya da su, to su ne sukan wato wani yayin sai su ɗan gilma sinawi a tare da shugaba da har su shagaltar da shi gabarin irin wannan wato maɗaukakin hali nasa wanda shi ne mafi yawan halinsa.
Na'am.
Amin.
Wa siyasatul ummati.
Da irin ɗawainiyar da yake yi wajen tafi da lamarin al'umma a ciza a busa.
Na'am. Wa mu'anatil ahli.
Da fama da lamarin iyali.
Wa muqawamatil wali.
Da kuma wato ɗawainiya da lamarin masoya.
Wal aduwi.
Da kuma ma ɗawainiya da abin da ya danganci maƙiya ɗin.
Wa maslahatin nafsi.
Wanda dukkaninsu ƙalubale ne mai zaman kansa. Masoya su kansu ƙalubale ne mai zaman kansa, kamar da maƙiya su ne ma yafi bayyana cewa ƙalubale ne ga mutum, to hatta masoyan mutum su ma wani ƙalubalen ne mai zaman kansa. Ya za ka yi ya zama kowa ka kyautata masa? Ya za a ya zama kowa ka kuɓuta a wajensa? Wannan matsala ce ba sassauƙa ba.
Gaskiya ne.
Wani in ya ga an kyautata, to wani akasi zai gani.
Gaskiya ne.
Wani in ya gamsu da yadda kai masa, wani kuma ba zai gamsu ba.
Subhanallah.
Bai ke zai gani.
Wane mutum?
Kuma masoyin ne.
Wane mutum? Wa maslahati, na'am, wa kallafahu min aba'i ada'ir risalati.
Da abin da aka kallafa masa na daga nauye-nauyen manzanci, to ya zama ire-iren waɗannan su ne masu shagaltar da shugaba ɗin. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Wa hamlil amanati.
Da irin jinkirin nauyi da Allah ya jinkira masa na amana wacce Allah ya ɗora masa, wacce yake cewa ya bijirar da ita ga sammai da ƙasai, duk sun tsorata, sun razana, sun kasa karɓarta, amma shi al'insanul kamilu ya yunƙura ya tattagi wannan amana.
Na'am. Wa huwa fi kulli hadha fi da'ati rabbih wa ibadati khaliqihi.
Shi shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan wannan a azaru da waɗannan mu'awwiqatu da waɗannan shawagilu, a cikin fa biyayya yake ga mahaliccin nasa. Me ya shagalar da shi gaburan dawama a bisa ambatan Allah? Shagaltarsa da gaganiyar yadda saƙon Allah, ɗawainiyarsa da masoya da maƙiya, famansa da hidimar iyali.
ولكن لما كان صلى الله عليه وسلم أرفع الخلق عند الله مكانة.
Sai dai yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine mafi ɗaukakar bayi matsayi a wajen Allah.
وأعلاهم درجة.
Ya zama shine mafi ɗaukaka ta daraja a wajen Allah.
وأتمهم به معرفة.
Shugaba ya zama shine mafi cikar sanin Allah.
وكانت حاله عند خلوص قلبه.
Ya zama halinsa a yayin tsantsantar zuciya tasa ga Allah shi kaɗai.
وخلو همه.
Da kuma wofintar zuciyar tasa gabarar abubuwa masu damunsa.
وتفرده بربه.
Da kuma kaɗaita tasa da tunani a cikin lamarin Ubangijinsa.
وإقباله بكليته عليه.
Da fuskanta tasa, fuskantuwa tasa da kulliya tasa zuwa ga mahaliccinsa.
نعم. ومقامه هنالك أرفع حاليه.
Da kuma matsayinsa a shananka wannan shagala da Ubangiji ya zama shine mafi ɗaukakar halayensa guda biyu.
رأى صلى الله عليه وسلم حال فترته عنها.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ga cewa halin da ya samu tsaiko ko ya naka gabaran wancan maɗaukakin hali.
وشغله بسواها.
Ya kuma shagala da wani abu koma bayan wancan.
غضا من علي حاله.
Sai ya ga wannan a matsayin gimtsewa daga maɗaukakin halinsa.
وخفضا من رفيع مقامه.
Ya ga wannan kamar sirmanyowa ne daga matsayinsa wanda shi ne mafi ɗaukaka maɗaukaki.
نعم. فاستغفر الله من ذلك.
Da haka sai ya nemi gafarar Allah Daga wannan yanaka da aka samu daga halinsa wanda shine mafi ɗaukakar halayensa.
نعم، هذا أولى وجوه الحديث.
Alƙadi yake cewa wannan shine mafi kamatar fuskokin da za a yi tawilin wannan hadisi.
نعم، وأشهرها.
Kuma shine mafi shuhurarta.
وإلى معنى ما أشرنا به مال كثير من الناس.
Kuma zuwa ma na wannan abu da muka yi nuni zuwa gare shi da dama daga malamai suka tafi.
وحام حوله.
Suka yi wasu daga ciki kuma suka yi kewaye-kewaye a daura da shi.
فقارب.
Suka kusa su cimma wannan bayani da muka kawo.
نعم، ولم يرد.
Amma ba su cin masan ba.
وقد قربنا غامض معناه.
Haƙiƙa mun kusanto da mai rimtsin nan na ma'anar wannan tawili.
وكشفنا للمستفيد محياه.
Mun yaye wa mai neman ƙaruwa fuskar wannan tawili wanda shine mafi kyawun tawilai a wannan hadisi.
نعم، وهو مبني على جواز الفترات.
Wanda shi wannan tawili abin gina ne a bisa halarta ko yiwuwar samun tsaiko ko yanaka a zuciyar ta ma'aikin Allah.
صلى الله عليه وسلم، والغفلات.
Da kuma yiwuwar ratsawa ko tsarmawar gafale-gafale.
والسهو في
Wani abin wanda shi ma dai a layin ɗa'a ne ta Allah ya zama ya gafalar da shi gabaran halinsa na mafi ɗaukakar matsayinsa a matsayinsa na wanda ya fi kowa sanin Allah.
نعم، والسهو في غير طريق البلاغ.
Da kuma yiwuwar yin wani nau'i na rafkanuwa a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da ba a tafarkin yadda saƙon Allah yake ba.
نعم، على ما سيأتي.
Daidai da abin da sannu bayaninsa zai zo.
وذهبت طائفة من أرباب القلوب.
Wasu jama'a ko runduna na daga likitocin zukata sun tafi.
ومشيخة المتصوفة.
Da kuma shehunan nan na sufaye.
ممن قال بتنزيه، نعم، بتنزيه النبي صلى الله عليه وسلم عن هذا جملة.
Daga wanda suke faɗin cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama abin tsarkakewa ne daga dukkan wani nau'i na fatara ko gafala ko rafkana gabarin Ubangiji tabaraka ta'ala. Madalla da su.
نعم.
Wannan ita ce maganar gaskiya, wannan shine mazhabin gaskiya wanda zai inganta a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam.
صلى الله عليه وسلم.
Amin.
وأجله أن يجوز عليه.
Suka girmama ma'aikin Allah, suka ga ya fi ƙarfin ya zama an gaiwuwar wato rafkanarsa gabaran ganin Allah ko gabaran ambatan Allah ko ya nakasa gabaran haka.
نعم. نعم، في حال.
A kowane irin hali ma'aikin Allah yake, komai irin shagilin da zai samu aikin Allah, komai irin wato nauyin fama da gwagwarmaya da ganiya da ɗawainiya wacce za ta ji to gare shi, babu wani abu da zai iya ɓamɓare shi gabaran shuhudi na Ubangiji tabaraka ta'ala. To ai saboda ba fagen su ba ne.
Gaskiya.
Su ba su san cewa a cikin shawagilin ake ganin Allah ba.
Wane mutum?
A cikin awa'iqun a nan za ka ga Allah kuma.
Subhanallah, subhanallah.
Ai ɗaliban ɗaliban ɗalibansa ma sun fi ƙarfin haka.
Wane mutum, wane mutum, wane mutum?
Yaya shi wanda yake shine ƙololuwar ma'arifar, kakan arifai, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ai arifai waɗanda suka samu tamakkuni, Allah ya musu baiwa, ai sun fi ƙarfin haka.
Gaskiya ne.
Ga abin da Ibn Farid yake faɗa: Walau khatarat li fi siwaka iradatun ala khatiri yawman hakamtu bi riddati.
Wane mutum?
Shi yana cewa daidai da wato rana guda, ko ka ce ƙiftawar ido, inda wato zancen zucin wani ko nufatar wani Allah za ta ɗarsu a cikin tunaninsa ko a cikin zuciyarsa, ya ce zai yanke wa kansa hukuncin cewa ya yi ridda.
Subhanallah, subhanallah.
Ya samu yanaka gaburan muraƙaba da mushahada ta Ubangiji tabaraka ta'ala, yana cewa yanakarsa gaburan wannan shi a matsayin ridda yake a wajensa. Walau khatarat li fi siwaka iradatun ala khatiri yawman hakamtu bi riddati.
Wane mutum?
Naka yana cewa shi babu ta yadda za a yi daidai ƙiftawar ido ya shagala ko ya gafala gabarin Ubangiji tabaraka ta'ala. Wannan Ibn al-Faridi ne yake faɗa wannan.
Wane mutum?
In wannan shine matsayin Ibn al-Faridi, to ana zancen shugaba, waye Ibn al-Faridi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai har a ce wai ala jawazil fatarati wal ghafalati was sahwi fi ghairi tariqil balaghi.
Ya Allah.
Al-kamalu lillahi.
Gaskiya ne.
Hadisi tumbuɗi aka yi da ma'arifa, don haka malamai suke wannan karafkiya saboda an amayar da haƙiƙar da ba fagensu ne ba.
To na.
An yi magana, an yi zaurance da yaren da ba san me aka ce ba.
Allah sarki.
Shi yasa suka yi ta wannan kame kame.
Allah.
Allah saka musu alkhairi.
Amin.
Kowa ya iya gwargwadon ikonsa.
Gaskiya ne.
Kowa ya iya suka kiɗima, suka razana, suka bazama, suke ganin kamar hadisi wata gurungun ɗuma ya kawo a haƙƙin ma'aikin Allah. Ina?
Wane mutum?
Ai wannan hadisin shine cikan martaban manzon Allah.
Sallallahu.
Shine cikar darajar sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan hadisin shine a muƙabilin ɗaya hadisin inna nuran nubuwati fis diyadi. Wannan shine a dunkule wannan hadisi yake fassara shi. Wannan gaini da sayyidina Rasulullahi yake ambato annan hadisi, ai ziyada ce ta ma'arifa, ziyada ce ta ƙurbi, ziyada ce ta wato raf'ud darajati. Ba shagala ba, ba gafala ba, ba rafkana ba. Amin. Da haka ɗaya hadisin yake cewa inna nuran nubuwati fis diyadi, shine wannan gainin da ake daɗinsa ake yi ai.
Wane mutum?
Promotion yake samu. A kullum cicciɓa shi ake.
Wane mutum?
A kullum ƙara shi ake. Ba tsaye da shi a waje guda ba a cikin ma'arifar.
Wane mutum?
Ba iyakance kusancin nasa zuwa ga Ubangiji iya inda aka kai shi an tsaye da shi, kullum ƙara masa kusancin ake. Shine abin da hadisin ya zo da shi suke ta wannan kame-kame.
Allah sarki. Na'am.
Amin. Da ka so ai ma'abota abin suna zuwa gurin suka yi tafiya yaji da wancan magana, suka ce ina.
Wane mutum?
Ya ce wannan abin da ba zai faru ba kenan, wargi kenan. A ce shugaba zai rafkana, zai yanaka gabarin Ubangiji tabaraka ta'ala, suka ce ba zai yi ba a bisa kowane hali.
Yanzu Amirul Jeshi na ta shagalatna da'atun an da'atin. Shagalatna da'atun an da'atin.
Ba ma wannan za ka kawo ba, ga bikallahu shughuli la bi ghayrika ainahu wa ma ana fil ahwali. To na tafi wajen Ibn al-Faridi, Allah ya saka wa da alkhairi, kai sababin na tuno da gida.
Akramakallah.
Bikallahu shughuli la bi ghayrika ainahu wa ma ana fil ahwali ana anta ghafil.
ana anta Wai, subhanallah.
Shi kansa ba kabarar abin da yake faɗa kenan. Ina cewa bikallahu shughuli, Ubangiji da kai na shagala. So da suke cewa gafalatu. To a gafala da ni, a gafala dawa?
La Allah.
Ce bikallahu shughuli, da kai na shagala.
La bi ghairi.
Ubangiji, la bi ghayrika, ba da waninka ba. Ainahu, ina wani naka bare har a shagala da shi?
Aina.
Su arabe suna ganin wani ne?
Ba sa ganin sa. Lam yashhad.
Kuma kai ka gaya mana a farkon Ashifa.
Wa lam yashhad.
Falam yarau ghayrahu fi daraini mushahadan. Wannan shine fatihar Ashifa.
Haka ne.
Huɗu ba farko ta Ashifa.
Haka ne.
Falam yarau ghayrahu, su arifai masana Allah, waliyan Allah, lam yarau ghayrahu fi daraini mushahadan, ba sa kallon wani abin kallo, ba sa ganin wani abin gani, wala a duniya wala a lahira, sai Allah kurin.
Wai.
Lahijina bi sadiqi qawlihi qulillah Thumma zarhum fi khawdihim Yal'abun.
Summa zarhum. yal'abun. Allahu
Wannan shine matsayin arifan da kai kanka shi alƙadi ka kawo mana a fatar a shafar ma. Sannan nan ka zo kana magana akan shugaban arifan, kuma ka zo kana zancen gafalatu da fataratu da sahawi.
Subhanallah. Subhanallah.
Alkamalu lillahi.
Lallai, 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 lallai.
Kuma ai alhamdulillah, ai dama maganganu ya kawo na wasu malaman, ba nasa bane, ko da yake akwai nasan a ciki.
Akwai tazantun da har wasawa sai da ya koɗa tasa, ya wasa ta, ya kirari ga nasa.
Sahawun aw fatratun.
Suka ce ba zai yiwu ba a bisa kowane hali a ga yiwuwar ma'aikin Allah ya iya rafkana gabaran mahalicci ko ya samu wata yanaka tsakaninsa da mahalicci.
Na'am. Ila anna ma'ana
To wama ana fil ahwali an anta ghafilu, a kowane irin hali Ubangiji ban taɓa rafkana gabaranka ba, a kowane hali na nake ina tare da kai, kai ne a zuciyata, kai ne a tunanina, kai nake gani, kai nake ji. Wama ana fil ahwali an anta ghafilu. To kaga suna zancen ghafalatu, ga wani khadimin na Kabara yana cewa ma ana fil ahwali an anta ghafilu, su kuma nan suna cewa wai jawazul fatarati wal ghafalati was sahwi fi ghairi tariqil balaghi. Allah ya saka musu da alkhairi.
Ila anna ma'ana al-hadisi ma yuhimmu khatirahu. Ila anna ma'ana al-hadisi ma yuhimmu khatirahu wa yaghummu fikrahu min
Suka tafi zuwa cewa ma'anar wannan hadisi shine abin da yake damun tunanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama,
wa yaghummu fikrahu,
yake sa masa damuwa a cikin tunaninsa,
min amri ummatihi sallallahu
ba na gafala ko shagala ko rafkana ba, a na daga al'amarin al'umarsa.
Na'am. Lihtimamihi bihim,
saboda himmatuwarsa, damuwarsa da labarin al'ummar tasa. Kuma kamar da ya inganta a hadisi ba ɗaya ba ba biyu ba, sai na Rasulullah yana cewa wato ana bijiran masa a kullum, ana gabatar masa da ayyukan da al'ummarsa take, da kyawawan da waɗanda ba kyawawan ba. Maki Allah ya ba da misali yake cewa daga irin abin da ya gani na wato kyawawan ayyukan da al'ummarsa take, ya ce imatatul adha an tariqi, daga abin da mutane ba su san kimarsa ba su san darajarsa ba, maki Allah ya ce amma an nuna masa akwai masu yinsa wanda abu ne na kirki. Ka zo kana tafe ka hangi wani abu wanda wani zai iya takawa ya ƙwaru ya cutu, ba kai ne ka jefar da abin ba, amma kai ƙoƙarin ka kawar da shi don kar wani ya zo ya cutu da shi. Daidai da majinan nan ya zama wani ne ya kwamɓala ta ya wuce, Kai sai ka zo ka ganta kwaɓal, ba kyan gani.
ba ta da kyan gani.
To kar wani ya zo ya kalla ya ji ƙyanƙyami, bare ma a ce har ya cankala ƙafa ko wani ƙafa a kai, to kai sai kai maza maza ya zama ka gusar da wannan ƙazanta.
ya ji ba wai ya haye
Ko aka ce ka ga wata ƴar kwalba ko ƙusa a hanya, to kakkai girman kan wucewa, kai ka fi ƙarfin karisina ka tsinci ƙusa ko ka tsinci kwalba ko wani abu wanda wani zai iya ƙwaruwa da shi. Kowa kake kana tafi ka zo ka tarar da wani abu wanda wani zai iya ƙwaruwa da shi, duka ka tsince shi.
Na'am.
To ma'aikin Allah ya ce yana daga abin da aka nuna masa na kyawawan ayyukan al'ummarsa. Ya kuma bayar da misali daga irin miyagun abubuwan da ya riska, da ya tashi ba misalan sai ya ba da misalai khafifai amma kuma cike suke da isharori da ibarori da izinace-izinace. Ya ce an nuna masa wato majina da wasu za su kwamɓala a masallaci, kaki, mutum ya yi kaki ya tofar a cikin masallaci. Wannan ya ce yana daga mafi munin abin da ya tsinkaye aka nuna masa na da irin ayyukan al'ummarsa da za su zo a baya. Amin. Amin. Da haka kullum a cikin damuwa yake da halin da muke ciki. Ta yaya ba zai damu ba in dai ko za a nuna masa halin da al'ummar take ciki, irin gurin gundumar da muke jajibo kanmu, irin kangara da faskara wacce ake wa Allah babu dare babu rana. Ai dole ya zama hankalin shugaba kullum a tashe yake.
To su waɗannan sufaye suka ce ire-iren wannan abubuwa da ake nuna shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama su ne abubuwan da suke tayar da hankalin ma'aikin Allah, su ne abubuwan da suke gigita ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
نعم، وكثرة شفقته عليهم فيستغفر لهم.
Da kuma tsananin tausayin ma'aikin Allah ga al'ummar tasa. Don haka in ana nuna masa irin wannan abu da ake nuna masa na al'ummar, sai ya ta roƙa mana gafara, wato wa astaghfirullah mi'ata marratin ko aksara min 70 marratan, wato ba kansa yake roƙa ba, irin abin da ake nuna masa ne yake gani na kasassabar al'ummarsa, shi ne yake roƙa mana gafara wajen Ubangiji tabaraka ta'ala. To waɗannan sufaye Allah ya saka musu alkhairi, amma su ma mubtadi'ai ne.
To. Allah.
Waɗannan ai 'yan nazari ne a sufanci.
Wane mutum?
'Yan nazari ne. Wannan tawilin ai bai tawilantu ba.
Wane mutum?
Ai ba bai tawilantu ba. Amma je mu ji abin da zai faɗa ƙarshen.
قالوا وقد يكون الغين هنا على قلبه السكينة تتغشاه.
Su dai daga sufa aka samu waɗanda suka ce kuma har wa yau shi gairin nan zai iya yiwuwa ya zama sakina ce, wani nau'i na nutsuwa da sakankancewa da Allah, da Allah yake lulluɓe zuciyar ta ma'aikin Allah da shi.
لقوله تعالى.
Saboda faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
فأنزل الله سكينته عليه.
Eh, sai Ubangiji ya saukar da sakinarsa ga shugaba sallallahu alaihi wa sallam.
نعم، ويكون استغفاره صلى الله عليه وسلم عندها إظهارا للعبودية والافتقار.
Wannan kuma istighfari da ma'aikin Allah yake yi sau 100 ko sau 70 ko fiye da haka, sai ya zama wato saboda a fuskar bayyanar da wato tsantsantuwar bautarsa ne ga mahalicci tabaraka ta'ala, kasancewarsa abdu, wato ababin ƙasƙantar da kansa ne ga Allah yake wannan istighfari da kuma bayyanar da buƙatuwarsa zuwa ga mahaliccin tabaraka ta'ala.
نعم. قال ابن عطاء.
Ibnu Ata'in ya faɗa.
استغفاره وفعله هذا تعريف للأمة يحملهم على الاستغفار.
Roƙon gafara da aka ce ma'aikin Allah yana yi a wannan hadisi da kuma wannan aiki na ma'aikin Allah da aka ambata a wannan hadisi, wato koyarwa ne ga al'ummarsa.
يحملهم على الاستغفار.
Wato yana wannan istighfari ne saboda ya angiza al'ummarsa ita ma ya ɗora ta akan tafarkin istighfari, saboda an ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Idan shi kansa shugaba sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ya saukan masa da liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, shi kansa wanda Allah ya bashi wannan garantin, aka bashi wannan lamanin, amma yake cewa a kullum yana roƙon gafara Allah sau 70 ko fiye, ko sau 100 ko fiye. To kai kuma awa?
Wane mutum?
In hashi zai roƙi gafara sau 70, ashe mu sai mu roƙa sau 70,000.
Gaskiya ne.
In zai roƙi gafara Ubangiji sau 100, ashe mu ya kamace mu roƙi gafara Allah sau 100,000.
Gaskiya ne. قال غيره.
Amin. Waninsa ya faɗa.
ويستشعرون الحذر.
Ya zama kowa ya shiga taitayinsa.
نعم، ولا يركنوا.
In har ma'aikin Allah yana ganin wato lazimi ne ya dinga roƙawa kansa gafarar Allah tabaraka ta'ala, to kaga kowa sai ya shiga taitayinsa. Kowa ya san ba shi da garanti.
Wane mutum?
Kamar da Allah yake faɗa: wala yamanu makarallahi illa alqawmul khasirun.
Ya rab. ولا يركنون إلى الأمن.
Amin. Eh, ya zama kar a samu wani bawa ko wasu daga bayi su karkata zuwa amincewa da Ubangiji, su ga cewa su tsakaninsu da Allah ba komai.
Wane mutum?
Su suna da garanti, suna da dahir, irin yadda wasu jahilai wanda ba su san Allah ba kuma suke ƙaryar wai sun san Allah. Ka san Allah ka dinga saɓan Allah?
Ya rab, ya rab.
Kai ka fi kowa jahiltar Allah.
Lallai.
Ai gwargwadon yadda ka san Allah, gwargwadon yadda za ka ƙaurace wa saɓan Allah.
Subhanallah.
Ka dinga cika baki kana nuna kamar kai ne da sitiyarin Allah, sai abin da ka sa Allah ma, sai abin da ka ga dama Allah zai maka.
Ya rab. Subhanallah.
Wannan ai jahilci ma a haƙƙinka abu ne ma mai sauƙin gaske.
Gaskiya ne.
Ba jahilci ya kamata a sawo mai irin wannan ba, kafirci ma ya kamata a saka masa.
Gaskiya ne.
Mai wannan ba wanda ya jahilci Allah ba ne kawai, a ya kafirta ne da Allah.
Gaskiya ne.
Wanda zai dinga ganin shi dole ma aljanna ma shi dole ce sai ya shiga, dole ne ga Allah sai ya sa shi aljanna.
Subhanallah.
Kuma mutum ya da'awar cewa wai a layin sufanci yake, a layin ɗariƙa ta ahlullahi kake, kai wannan da'awar saboda gadara da shehi ko saboda gadara da wuridi. To shehinka ya kai hancin takalmin manzan Allah ne?
Bai kai ba, bai kai ba. Wane shi?
Ko wuridinka ya kai ƙarfanfa na ibadar da sayyidina Rasulullahi ke wa Allah?
Bai kai ba. Wane shi?
Mutane su daina wasa da Allah.
Kuna.
A daina wasa da addini.
Na'am.
Allah ba abun wasa ba ne.
Gaskiya.
Wa yuhadhdhirukumullahu Nafsahu.
nafsahu. La ilaha illallah.
Ku kiyayi Allah.
Ya hayyu
haka yake cewa.
Ya hayyu ya qayyum.
Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ba wanda yake tsoron Allah a dukkan bayi sai wanda suka san Allah din. Dan kaga mutum yana da awarwaye wani abu wai ma'arifa ma'arifa ko haƙiƙa haƙiƙa, kaji yana katobara, yana kasassaɓa, yana saɓan Allah, yana ƙalubalantar Allah, to ka tabbatar wannan inda layin ma'arifa yake ma ƙanshinsa bai ji ba.
Bai sani ba.
Nisan sama da ƙasa tsakaninsa da tafarkin ma'arifa.
Gaskiya ne.
Ubangiji an lallaɓa shi ma yaya aka cika?
Wayyo. La ilaha illallah.
An risa na masan ma yaya aka cika?
La ilaha illallah. Ya hayyu ya qayyum.
Dan tsugulutinka da kai za ka zo ka ne wa Allah fitsara, kai ne wa Allah tsageranci.
Subhanallah. Subhanallah.
To ayyuhal mu'ridu anna.
Na'am.
Inna i'radaka minna. Law arannaka ja'alna kullama fika yuridna. Duk wanda ya tsinci kansa a wannan layin yana da awar sufanci, yana da awar ɗariƙa, yana yi wa Allah irin wannan fitsarar, yana yi wa Allah irin wannan kangara, ya kwanda sanin cewa tsinuwar Allah ce take bin sa.
Wane mutum?
Marjumi ne shi gabarar fadar Allah, marjumi ne gabarar rahamar Allah. Alama ce ta cewa Allah yana ƙin wannan bawa.
Wane mutum?
Allah baya son wannan bawa. Ayyuhal mu'ridu anna. Inna iradaka minna. Law arannaka ja'alna kullama fika yuridna. Amin. Amin, amin.
وقد يحتمل أن تكون هذه الإغانة حالة خشية.
Zai iya yiwuwa ya zama wato wannan gaini da ake limshi da ake ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zama wani hali ne ake saukarwa da shugaban wanda tsoron Allah da ganin girman Allah suke lulluɓe ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم. وإعظام.
Da ganin girman Allah.
تغشى قلبه.
Wanda suke lulluɓe zuciyar ta ma'aikin Allah.
ويستغفر.
Ya yi ninkaya, ya nitse a cikin ƙanƙan da kai da kuma ganin girman mahaliccin. Na haka sai ta kama istighfari, sai ta istighfari.
نعم. ويستغفر حينئذ شكرا لله.
Da haka a wannan yayi sai ta roƙon gafarar Allah a babin godiya ga Allah tabaraka ta'ala.
وملازمة لعبوديته.
Da kuma saboda kuma lazimta ga matsayinsa na bauta ga mahaliccinsa tabaraka ta'ala.
كما قال في ملازمة العبادة.
Irin yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin lazimtarsa ga bautar Allah bayan Allah ya sauka masa da liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
أفلا أكون عبدا شكورا.
Da sai da tana Aisha ta gan shi yanda yake wahala ya kwan yana qiyamul laili, daga Allahu akbar sai sami Allahu liman hamidahu, ga cikin nan babu komai.
يا رسول الله.
A ɗame.
Ya sa kuma ɗamara ya tanke cikin.
Subhanallah.
Wusha-wushi ne cikin na ma'aikin Allah yake yi kamar tafarfasa.
La ilaha illallah.
Yadda ka san tukunya ruwa ya tafasa a ciki, haka ake ji daga cikin ma'aikin Allah. Tsakar dare yana ƙiyamun laili, yana gaban Allah, yana bautar Allah. Ta zo tana tausayin ma'aikin Allah, tana ganin a'a, wannan zazzafar ibada haka, wannan tsanantawa kai haka, ya Rasulullahi, gashi ma Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Me ya ce da ita? Sai ya ce ala afala akuna abdan shakura? Yace a ce to Aisha, wanda ya min wannan ƙarancin, ni kuma ba na zan mai yawan godiya gare shi ba. Wannan ita ce ma'arifa daga arifan. In har kai wata tsiya ce a wajen Allah, in har Allah ya ma wani abu da har za a duba a wajen Allah, to ai godiya za ka yi, ba butulci za ka yi ba.
Wane mutum, wane mutum.
Kana da awar kai wani abu ne a wajen Allah, kana da awar kai ka cimma wani abu a wajen Allah, kuma kai masa butulci.
Wane mutum.
Ga arifin abin da yake cewa afala akunu abdan Shakuran.
shakura.
Da ya bulbule ni da wannan ni'ima, da wannan karminci, da wannan falalar, to ni kuma ba na zama mai yawan godiya ba. Gashi kuma alƙawarin dama da yake nan, la in shakartum wala in kafartum
la azidan inna azabi ya rab.
To kaji ga sakamakon, wala in kafartum inna Azabi la shadid.
inna azabi la shadidun. Ya rab.
Amin.
Ya rab. Wa ala hadhihi alwujuhi al-akhirati.
To a bisa waɗannan fuskoki ne na ƙarshe
yuhmalu ma ruwiya fi ba'd durki hadha alhadisi anhu sallallahu alaihi wa sallama.
Ake ɗaukar abin da ya zo a shashin hanyoyin riwayar wannan hadisi, wato ba'alin lafuzan da aka ruwaci hadisin da su, cewa
innahu la yughanu ala qalbi fil yawmi aksara min 70 marratan.
Inda aka danganta wannan maimaituwa da nanatuwa kai tsaye zuwa ga gainin, lafazi zo da cewa innahu la yughanu ala qalbi fil yawmi akthara min 70 marratan. Sai zama gainin kai tsaye ga wato wannan marar ga shi gainin aka danganta ta, sannan kuma aka ambaci istighfarin daga baya. Innahu la yughanu ala qalbi, wallahi Ubangiji yakan yi lumshi a bisa zuciyata fil yawmi, a rana guda, aksara min 70 marratan, fiye da sau 70. To kaga shi gainin kenan a wannan lafazin shine ake yin sa sama da sau 70 din. To fa astaghfirullah. In ta roƙon gafarar Allah.
Fa in qulta fa ma ma'ana qawlihi ta'ala.
To bari mu tafi wajen arifan na haƙiƙa.
na'am algatu Na'am.
Arifan mutamakkinai.
Na'am.
Mu tafi wajen Abul Aqdabi.
Na'am, Shehu Abdul Qadir.
Shehuna Abul Hasani Aliyun Ash-Shadhili.
Radiyallahu anhu.
Allah kare da gare shi.
Amin.
An hakaito ga shehuna Abul Hasani Aliyu Shadhili, Allah ƙara masa yadda, yana cewa bai gushe ba wannan hadisi yana ta yi masa maƙaƙi a rai, ma'anar ya kasa fuskantar me ma'aikin Allah ke nufi da wannan hadisi. Innahu la yughanu alayya fil yawmi akthara min 70 marratan fa astaghfirullah. Ce wannan hadisi ya gigita shi, ya tayar masa da hankali, ya kasa gane ina aka sa gaba. Da Allah ya tashi ya yi masa, sai aka nuna masa shugaban, sai ya ru'ya da shugaban halitta. Ma'aikin Allah sai ya zo masa a mafarki, sai ya masa bayanin da kansa, sai yake cewa da shi ya mubaraku, innahu ghaynu anwarin la ghaynu aghyarin. A mafarki sai shugaba yake cewa da sayyidina Abul Hasan Shazili, yake cewa ya mubaraku, ya wannan ɗana mai albarka, ce ai gainin da nake faɗa ana yi min fiye da sau 70 a rana guda, ai haskake haskake ne da Allah yake kwarara mun.
Wane mutum.
Ba wai wasu wasi ne ko hawaɗiru na wani Allah da suke ɗarsuwa ko suke nasuwa a cikin zuciyata ba yadda suka faɗa, fataratu, ghafalatu, sahau, ba wannan ba ne. Wannan ai aghyaru ne. Aghyaru ba su da mahalli a zuciyar ma'aikin Allah Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ba abin da yake a cikin zuciyar sayyidina Rasulullahi sai anwaru, anwarun la aghyarun. Abin da zuciyar ta kunsa kenan. Haskake haskake na zatin Allah, haskake haskake na sifofin Allah, tajalliyatu na zatin Allah, tajalliyatu na sifofin Allah, tajalliyatu na sunayen Allah. Abinda zuciyar ta kunsa kenan, abinda ta cika da shi kenan, amma ba shirbicin agyaru ba. Khadiman khadiman khadimansa ma suna cewa la bi gairika ainahu, suna cewa ina yake shi gairun bari har a shagala da shi.
Ba a gan shi ba.
Yana ina, waye shi, meye shi gairun da har za a shagala da shi? Amin. Ai a duk sanda suka ga gairun, ba gairun suke kallo ba, mahaliccin gairun suke kallo. In suka ɗaga kai suka kalli sama, ba saman suke kallo ba, mahaliccin saman suke kallo. In sun kalli ƙasa, ba ƙasar suke kallo, mahaliccin ƙasar suke kallo. In suka dube ka, ba kai suke duba, mahaliccinka suke duba. Haka in suka kalli kansu, ba kan suke gani ba, mahaliccin kan nasu suke kallo. A komai shi suke gani. Mushahada kenan, maqamul mushahadati. To su a wannan matsayin suke, maqamin da shi Ibn al-Faridin yake faɗa: walau khatarat li fi siwaka iradatun ala khatiri yawman hakamtu bi riddati. Daka wannan abu da Sayyidina Rasulullah amin yake faɗa cewa innahu la yughanu ala qalbi fil yawmi akthara min 70 marratan, taraqqiyatu ne da tajalliyatu
ilahiyya
ake daɗinsa da su a kowane lokaci, a kowace rana. Wato ana yin promotion ne gare shi a cikin ma'arifa, yana samun ƙarin tajalli ne daga zatin Ubangiji tabaraka ta'ala, yana samun tajalli daga sifatullahi subhanahu ta'ala, yana samun tajalli daga asma'ullahi subhanahu wa ta'ala. Shine gaino.
Na'am.
Addiya da aka yi shalalle ku da shi, aka daga da shi, aka luluka da shi zuwa ga wani matsayi, in ya waiwayi matsayinsa na ɗazu, sai ga ashe me yake kenan a baya.
To.
Sai ga halinsa na baya ya cancanci ya roƙi gafarar Allah. Sai ga ashe kamar bai san komai ba a da. In aka sake cicciɓa shi, aka sake kai shi ga wani matsayin, ya sake tsintar kansa a bisa wata madaidaita ta ma'arifa, sai ya waiwayi abin da ya fito na baya, sai ga ashe wancan ba ma'arifa ba ne. Da aka sai nemi gafarar Allah. Abin da su masana Allah suka fassarta wannan magana ta shugaban halitta kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shalalle kunne ya yi shalalle ku, haka luluka da shi. To in ya juya ya kalli baya, daga ashe ba abin da aka yi a baya. Da sai ya roƙi cewa a yafe masa a irin ma'arifarsa ta baya, saboda ƙarin da aka ƙare shi da shi, saboda daɗin da aka daɗe shi da shi. Shi ko Ubangiji ƙasaitarsa da girmansa ba su da iyaka, ba su da maƙura. Idan za a dinga yi sayyidina Rasulullahi wannan taraƙiyatu, za a dinga yin wannan lulukawa da shallalle ko da shi har abadan abadan, ba ran da za a kai makura.
La ilaha illallah.
Wanda girman yayi girma.
Allah.
Ɗaukakar ta yi ɗaukaka, ba shi da matuƙa, ba shi da makura Ubangiji tabaraka ta'ala. Amin, amin, amin. Ba makura ga ƙasaita Allah.
Wane mutum?
Ba matuƙa ga haƙiƙar Allah.
Wane mutum?
Babu kuma mai iya isa makura a cikin sanin Allah sai shi Allah kansa.
Wane mutum?
Duk matsayin arifi, duk kusancin makusanci a babin ma'arifar Allah tabaraka ta'ala, yana nan a cikin dabaibayin Wa ma utitum min al-ilmi Illa qalila.
illa qalila.
Babu bambanci tsakanin annabawa a nan da siddiƙai da mala'iku da kowaye, babu bambanci. Kowa yana ƙarƙashin wannan iyakar da ya shata ta wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. In aka danganta su ga sauran bayi, to su sauran bayan ma su ba su samu ma illa qalilan ɗin, sauran bayan ba su samu ba. Amma su kuma in aka danganta su zuwa ga haƙiƙar ala wanda ba ƙarewa ke ba, tiƙewa yake ba, to sai kuma ya zama sun tsinci kansu a dabaibayin wa ma utitum min ilmi illa qalila. Shi yasa ya zama kullum ake ƙara masa taraki, ake ƙara Allahumma salli wa sallim ala aini dhati al-manquta, wato cewa yake kenan Allahumma salli wa sallim ala ghaini dhati wal hurufil mawsuta, kuma ka ƙara wannan salati da salami alal hurufil mawsutati. Waɗanne ne waɗannan haruffa al mawsutati? Su ne haruffan Muhammadu. Daka da ya ce wal hurufil mawsutati, wato daidai yake da ce Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin, saboda Muhammadin shine sahibul hurufil mawsutati. Mimin nan harafi ne mawsuti, ha'in nan harafi ne mawsuti, ga wani ƙarin mimin aka sake nana tashi wanda harafin ne dama mawsuɗin, sannan aka cika sa da dali wanda shi ma harafi ne mawsuɗi. To wal hurufil mawsuta kenan, da mimi da ha'i da dali, al huruful mawsutati kenan. Ina alƙalamin? Duk da dai na taɓa gwada muku. To kawo. Amin. Amin. Kaga alhuruful mawsuta kenan. Muhammadu, alhuruful mawsuta wal huruful mawsuta kenan. Mimi da ha'i da mimi da dal su ne alhuruful mawsuta. Wasaɗi, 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 wasaɗi. Kowane cikinsu yana da wasaɗi. Kowane cikinsu harfin mausutun, kuma mai kowannensu yake ishara zuwa gare shi wani sirrin ne shi kuma. Alhuruful mausutatu su ne kuma suke kaiwa zuwa ga alharful mausutu. Wanne ne alharful mausutu? Shine haƙuri, Allahu kenan. Alhuruful mawsutatu su ne suke kuma zama wasiɗa zuwa gawa, zuwa ga alharful mawsutu Allahu. Sayyidina Rasulullahi shine wasiɗa ta Allah tsakaninsa da bayansa. Amin. To naka ne ko? To wal yaqutatul mawlu'ati bil imani wal hikima. Ba a san da ma Allah ya kawo lokacin da za a fahimci al yaqutatul mamlu'ati bil imani wal hikmati irin wannan zamanin nan. Allah ya raya mu zuwa wani lokacin ya yassari ya buɗa wannan wal yaqutatul mamlu'ati bil imani wal hikmati. Darasi guda ya kamata a ware mata, saboda a yau tawilin ta ya zo.
Tawilin ta ya bayyana, amma ga wani abu akan matar sarki da da ido da ta gani. Amin, amin, amin. To wannan hadisin saƙon da ya ƙunsa shine Amirul Jeshi ya ɗosana daga hasken wannan hadisin ya wannan salatin. Innahu la yughanu ala qalbi fil yawmi akthara min 70 marratan, shine yake kirari ga sayyidina Rasulullahi da wannan gainin, yake cewa Allahumma salli wa sallim ala aini dhatil manquta, wato ghainu dhati kenan har zuwa ƙarshe. Amin, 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 amin.
Fa in qulta.
To idan ka ce kuma an gama da wannan warware irin wato sarƙaƙiyar da take cikin ma'anar gaini a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To in kuma ka ce
وما معنى قوله تعالى لمحمد صلى الله عليه وسلم؟
Menene ma'anar faɗin Ubangiji? Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi dhilli su'ali ya
طبيبي وحاكمي
أجرني من النيران يا خير راهبي وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمر شطا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم
أعوذ بالله من الشيطان.